Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Amurka ta ce ma Niger a shekara 2012, ta ce sojawansu za su zo Niger. Idan sun shigo Niger, za su zo da kayansu, da mutanensu, da motocinsu, da komi da komansu. Kuma Niger ba ta isa ta tambaye su ba menene wa'innan kayan, menene suke yi. In sun shigo ba za su biya tax ba, ba za su biya kuɗin yin permis na tuƙin mota ba, da tasu ta Amurka za su shigo. Idan mutumansu ya yi wani laifi ko kisa ya yi a Niger, Niger ba ta isa ta hukunta shi ba, Amurka ce za ta hukunta shi. Amurka ta ce ma Niger in sun zo ba za su yi aiki da system na communication na Niger ba. Dole wai Niger ta yarda su yi nasu na kansu system na communication na kiran walkie-talkie ko kuma na kira da waya. Kuma Niger dole ta yarda, ta ce musu ta yarda da haka. Abun mamakin, hukumar mu sai ta yarda. A lokacin wane ne shugaban ƙasar Niger kuma wane ne ministan harkokin waje na Niger? Alaƙa ce an yi ta wannan tsakanin shugaban ƙasa da ministan harkokin waje da embassy Amurka da ƙasar Amurka. Wannan shine bayani namu na yau. Kamar da yadda muka gani shekaran jiya, bayani ya hito daga hukumar Niger na cewa Niger ta cire alaƙan sojawa da suke yi tsakaninta da ƙasar Amurka. Cikin bayanin da CNSP suka yi, suka ce daman ba wai zama ba ne aka yi yarjejeniya tsakanin hukuma da hukuma don sojawan Amurka su zo. Letter ce Amurka ta yi ma Niger, ta ce ga sojawansu za su zo, kuma muna so ku yi mana ɗaya, biyu, uku. Kuma hukumar lokacin ta Niger ta yarda. To mun samu wannan letter kin da duk abin da ta kumsa a ciki. ‘Yan uwa, mutum mai hankali nitsatse ba zai taɓa yiwa ba ya karanta wannan wasiƙan ko ya karanta wannan letter kin wallahi kuma yarda da ita. Amma hukumar mu ta Niger ta yarda da ita, ta amsa. Zan mu gani a lokacin mun san da cewa lokacin Muhammadu Issoufou ne, to amma wane ne ministan harkokin waje a lokacin? Cikin wannan letter kin wanda embassy na Amurka a cikin Niamey su ne suka rubuta duka suka aika ma Niger. Ciki suka yi maganan zuwan sojawan Amurka ga Niger. Su wane ne za su zo kuma menene za su kawo? A maganan da suka yi, suka ce sojawa za su zo kuma da wasu mutane horon hula, amma wanda za su zamanto su ma ma'aikata ne na cikin harkokin sojawa. Sannan kuma har akwai ma'aikatoti da masana'o'i na Amurka wanda za su zo Niger su riƙa shiga da hita da kayayyaki, su riƙa kawo kayansu ko kayan kasuwa ko kayansu na zama da kansu su kaɗai. Farkon sharaɗi da Amurka ta ce ma Niger ta yi, dukka ba Amurke wanda ya shahi ministan defense na Amurka, dukka ba Amurken da zai zo, ko soji ko ba soji ba, wai Niger dole ta yi mishi mu'amala kamar diplomat. Mu'amala kamar diplomat ana nihin idan ya yi laifi ba a kama shi, baya biyan tax, motan shi zai shiga ya hita da ita duk inda ya ga dama, ba a kama mushi ba, a tambayan shi control. Cikin shuruɗan wai da Amurka ta ɗora ma Niger, duk ba Amurke da zai zo, in zai shigo ba ruwan shi da visa, zai shiga Niger ya hita yadda yake so. Motocin Amurka da suke cikin Niger, wanda dai motoci ne wanda suka shahi State of Defense na Amurka, ministan harkokin tsaron gida na Amurka, motocinsu da mutanensu ba su biyan tax, ba su biyan dédouanement. Duka sojawan nan da masu yi musu aiki da kuma wasu manyan 'yan kasuwansu wanda suna da alaƙa da harkan sojinsu ko kuma wata masana'o'i da za ta shigo Niger, ba ruwansu da su biya tax. Idan sun kawo kayansu za su shiga Niger, ba ruwansu da dédouanement, ba a diba kayansu menene suka shigo da su cikin Niger. Mutanensu in sun zo, takardun aikinsu ta Amurka ce. Niger ba za ta isa ba ta neme su ta ce su kawo permis na aiki da suke yi. Idan a cikin mutanen nan, ko soji ko ba soji ba, wani ya yi wani mujirmanci ko kashe mutum suka yi ko me suka yi, Niger ba ta hukunta su, wai Amurka ce za ta hukunta su a shuruɗanta. Ke kuma wai Amurka in ta zo Niger ta ce dole Niger ta yarda su gina system nasu na communication su kaɗai, na kiran waya.
Ko harkan intanet ko harkan na'urorin satellite, ba ruwansu, ba za su yi aiki da na Nijar ba. Su Amurka in sun zo, su za su yi nasu da kansu wanda su kaɗai ne za su riƙa aiki da shi. Nijar kenan bata ma san Amurka wa take kira tsakanin sojawansu da suke shiga cikin ƙasa, menene suke magana bisa. Tunda Amurka da ta shigo Nijar ta yi system na communication nata ita kaɗai wanda ba ruwan shi da satellite kinmu da muke aiki a cikin Nijar. Nan kuma jiragen Amurka, ko na soji ko ba na soji ba, in sun shigo Nijar ba su biyan kuɗi da ake biya na sabkan jirgi. A ƙa'ida duk jirgin da yake tashi ya bi ta saman wata ƙasa akwai kuɗin da yake biya. Amurka suka ce ma Nijar wannan kuɗin su ba za su biya ba. Sojawansu za su shiga cikin Nijar duk inda suke so ba tare da an tambaye su ba me yasa ko kuma ina za su ta yi. Kayansu da za su ɗauka su hita, Nijar ba ta isa ba ta ce menene a cikin wa'innan kayan. Akwai zarganiyan motocinsu da kayansu na aiki, Nijar ce za ta riƙa biyan kuɗin zarganiyan wa'innan kayan na aiki. To a haka kenan ƙasanmu Nijar da me ta ƙaru? Yanzu babban matsalan sai Nijar kinmu kuma ta zo ta ce musu ta yarda. Ministan harkokin waje na lokacin shekara 2012 ya musu letter ya ce Nijar ta yarda da wannan abu. Wannan cin amana ce ta ƙasa ga shugaban ƙasar Nijar. Mun san kuma wane ne a lokacin shugaban ƙasar Nijar. To a lokacin wane ne ministan harkokin waje na Nijar? To ‘yan uwa, abun da zai girgiza muku kai, Muhammad Bazoum shi ne ministan harkokin waje na Nijar a lokacin. Tun da ya ministan harkokin waje a Nijar daga shekara 2011 zuwa 2015. Wannan cin amana ce da Muhammadu Isu da Bazoum da dukkan 'yan tarayya suka yi ma ƙasar Nijar. Wallahi yanzu 'yan uwa ba zancen mu zamna ba ne wai mu yi maganan siyasa ko wani abu. Allah ya isa ga 'yan tarayya cutan da suka yi ma ƙasanmu. Gaskiya dai kam wallahi kawai Allah ya isa. Ya kamata CNSP, ya kamata hukumar yanzu a kamo wa'innan mutanen, wallahi a hukunta su hukuncin cin amanan ƙasa da suka yi. Shi yasa ku gani yanzu CNSP ta hito ta ce ma Amurka shi kenan, mu da ku alakan soji ya ƙare, ku tattara naku da naku ku tayyanku. A taƙaice wannan shine labari na namu yau, sai mu haɗu da ku a bidiyo mai zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.